A yanzu zani wani ɗan ƙaramin ta'aliki game da abin da yake faruwa musamman a ƙadiyyar Najeriya na jayayya da ta taso game da ɗaya daga cikin maganganun da Dr. Idris Abdulaziz ya yi game da cewa shi baya neman taimakon annabi ne, taimakon Allah yake nema. Wanda wannan maganar ta biyo bayan ta'alikin da asali na gabatar da shi kan waƙar su Alinu da suke cewa zai baka in ba annabi ba da sauransu. To bayan wannan shi ma yayi waccan magana. Abinda zai baka mamaki yadda duniya ta ɗau zahi, musamman duniyar Najeriya. To ni abinda zan cewa a nan kawai ba matsalar ce zan yi ta'aliki kanta ba. Tsokacin da zan yi abu na farko dai zai nuna maka cewa abinda muka gani nan kun muka saba gayi tun da cewa wallahi dole a mai da hankali ga tauhidi, ba karamar matsala ba ce. Matsalar cewa ba a neman agaji a wajen wani da ba Allah ba, duk musulmai sun yi ittifaki kanta, ba wanda ya saba a kai sai mushrikai. Ko saɓani babu tsakanin malamai cewa idan bala'i ya taso ko musiba ta taso, ba wanda ake neman agaji a wajen shi sai Allah. Wannan matsala an wuce ta, wanda ya san Qur'ani ya san haka ne, wanda ya san hadisai ya san haka ne, kai ko jahilin musulmi wanda bid'a ba ta lalata mai ƙwaƙwalwa ba ya san cewa in kana da matsala ba mai raba ka da ita sai Allah. To a ce wai kan wannan matsalar har an gayyato gobe, an ce gobe za a yi muƙabala da shi, za a gurfanar da shi ƙarfe 10 da sauransu. To tsokacin da ni zan yi a wannan matsalar shine, kaga wannan ya nuna cewa dole malamai wallahi kuma karantar da tauhidi. Abinda mutane suke tsammani game da tauhidi ba haka ba ne. Dole a koma a karantar da tauhidi. Dan abin da ya kawo wannan raunin har ya zamanto shirka ɓaro-ɓaro ana jayayya a kanta, na daidai akwai malaman da sun ma bar karantar da tauhidi ne gaba ɗaya. Kullum in ka ji su suna waɗansu bayanai ne na daban, ba zancen karantar da tauhidi. Ko dai ka ji kullum mutum yana kissoshi, ko ka ji kullum wa'azi kan zamantakewa aure, ko kullum wa'azi kan saye da sayarwa, ko kullum wa'azi kan tsalki da sauransu. Amma ka ji ana daddagar shirka, ana bayanin tauhidi, ana raddin bid'a, waɗansu daga cikin malamai sun aje wannan aikin. Wannan na daga cikin dalilan da ya kai halin da ake a ciki. Abu na biyu, akwai shagaltuwa da abin da ba shi ba ne mafi mahimmanci, kamar misalin abin da na baya, shagaltuwa da wa'azin kissoshi, shagaltuwa da wa'azin ban dariya. Da haka duk wani malami mai darussa, in dai ya zamanto kai ka shagaltu ne da kissoshi da ban dariya zalla, to wallahi ka canza, wannan ba shi ba ne salon da'awar annabi alayhi salatu wassalam. In kuma masu yada da'awarka ne ke juya ma da'awarka huska, to ya kamata ka sha musu kunne. In dai zaka zo kai wa'azi kan tauhidi, kan aƙida, kai raddin bid'a, ka karantar da hukunce hukunce, in aka zo wani dan wuri minti 2 ko 3 kai wani labarin da aka yi dariya, sai ya zamanto an ƙyale darasin da kai, ban dariyar kawai ake yadawa. To kaga sun canza ma huskar da'awa kenan. Wanda yau an kai matakin da akwai malaman da in ka haɗu da bidiyon su guda 5, to 4 ɗin kisoshi ne da ban dariya. Kaga wannan dole ne mutane su mai da hankali, su ɗauki mataki a kai. Sannan kuma akwai masu karantar da tauhidin, amma karantarwa na sama-sama da wayo. A to ai cewa ana karantar haɗin ɗariƙa zaka ji ya zana cewa shirka ba kyau, tauhidi yana da kyau. Amma mecece shirkar, menene tauhidin? To a dunkule ake shawa a huce. To ba irin wannan karantarwar ake buƙata ba. In kana tafsirin Qur'ani, in ka zo ga mas'alar tauhidi, ka tsaya kai bayani dalla-dalla, kuma ka buga misali da shirkar mutanenka. Yau dan ka zo kana wa'azi kana fassara shirka da cewa shine a ɗauko gumki a sassaƙa, yo a ƙasashen ba da bai ba ganin gumki da idanun shi ba. Da haka sai mutum ya rinka shin cewa ayoyin nan, shirkan nan da ake magana kanta ba da shi ake ba. Shi yasa kitabu tauhid ɗin nan da muke karanta, za ga Muhammad bin Abdul Wahhab ya kasa shi gida biyu. Sai da ya bayani kan tauhidi a dunkule, da ya zo sai kuma ya yi babi da yake bayanin fassarar tauhidi da kalmar shahada. Da ya yi da babin sai ya ce wa sharhu hadhihi tarjama ma ba'daha min al-abwab.
Abinda zai maka sharhin wannan tauhidi da wannan babi, ya ce shine babukan da za su biyo bayan wannan babin da muka yi. Sai ya zamanto daga wannan babin har ƙarshen littafin sharhi yake game da tauhidi. Kaji yayi magana kan laya, kaji yayi magana kan guru, kaji yayi magana kan ruqya, kaji yayi magana kan masha Allah wa shita, kaga yayi magana kan abin da ya shahi rantsuwa da wani Allah, dukkan matsaloli a fayyace ba a dunkule ba. Amma ba ta yiwa a ce kana karantar da kitabut tauhid kawai kana karatu sama-sama, ba ka tsaya kai hushin baki. To wannan yana daga cikin ababen da ya kawo cewa tauhidi ya fara rauni a cikin al'umma. Sannan akwai malaman da su kayan yaƙin masu kashi. Abinda zai nuna maka sun aje kayan yaki, akwai malaman da in ka ɗauki tarihin da'awarsu shekaru 15 ko 20 da suka wuce, in ka kwatanta shi da sai ga da'awar ta canza. Da an san ka da raddi ga mushrikai, an san ka da bayani game da aƙida, an san ka da bayani game da bid'a, da ruguza 'yan bid'a, da tona asirin abin da ke cikin littafansu na shirka da kuma bid'a, da raddi ga manya-manyan jagororin bid'a. To sai a waye gari sai ga yanzu maimakon ya rinƙa yi musu raddi, abutta ma ya koma yi da su. Sai gan shi da su ne ke ɗaukar hoto, ya kai musu ziyara, su kai mishi ziyara, ya ce a duk da akwai bambancin aƙida bai hana su yi mu'amala. Shi wancan shi ne shekaru 15 da suka huce yake rugurguza shi har ya ce mai mushriki, kuma yana nan yadda yake bai canza ba, amma abin da ya faru kai ne ka canza. An koma ƙawance har ta kai inda aka ji an fara zancen ai a haɗa hannu da 'yan bid'a dan a yaƙi wani ɗan bid'a. To me aka yi? Ba ai komai ba kenan. Kamar ka haɗa kai ne da ɓarawo ku yaƙi ɓarawo. Shi yana nan ɓarawon bai tuba ba, amma da shi za ka haɗa kai ku yaƙi wani ɓarawo kuma. To kuna cikin yaƙar wancan ɓarawon zai maka sata in baka yi ba. Wannan na daga cikin abin da ya kawo mai wanda ya sa ga da'awar tauhidin da aka saba a da, yadda kaga malamai ke zame damtse wajen ruguza shirka, bid'a komi kankantar ta, za ga malamai ba su daga mata kawa. To amma sai aka waye gari wannan uslubin wadan suna ganin ma zahi ne ai. Sai ka ji mutum yana ba da labarin da'awar shi da ta wuce shekara 10 ko 15 ko 20, sai ce da suna tsanantawa. Yana ganin wai da abin da suka yi kamar kuskure ne, kuma wannan abin ne kuka yi da izinin Allah kuka tsare ma al'umma tauhidi da sunna, har sunna ta kai matakin da ta kai a yanzu a Afirka ta Yamma. Ashe kaga waccan da'awar da kuka yi tana da natija kyaukyawa. Dan adam baya rasa kuskure. Idan kai wani abin da dalili ne ya nuna kuskure ne, sai ka canza, ba matsala ba ne. Amma a ce tahiyar da'awar sunna wadda yi ma shirka raddi da bayani game da mushrikai da raddin bid'a da raddi game da yan bid'a da fallasa littafansu, a ce an waye gari kana ganin kamar wannan wani nau'i ne na tashaddudi, ɗoriya akan wannan. Irin waɗanda suka canza ɗin nan, za ga yanzu kyamar ma mai raddin suke yi. Sai ga ana cewa na bai da usulubi, kuma kai da kake da usulubin ka ƙi raddi da usulubin da ya dace. Shirka na ta yawo cikin al'umma. Yan bid'an nan dillalai ne na sharri, suna nan suna ta dillancin sharrin, ba su dakata ba. Kai ka bari kuma wani na yi ka hana. Bayan ma wannan har ta kai inda za ga masu yin raddin ga bid'ar da yan bid'an da mushrikan, sai ga ana musu sunaye daban-daban. Kaji ana wani madakhila, ana wani jami'a da sauransu. Saboda me? Saboda wai ana so a nuna mutane cewa wai abin da suke ba daidai ba ne. Har ta kai inda in kana yau in kana raddi game da bid'a da zano sunaye yan bid'a da littafansu, ba duk gidan talbiji ke iya sa darasin ka ba, har waɗanda ke kiran kansu talbijin sunna ne. An fahimce ni? Ba wai ina ne waɗannan talbiji wanda 'yan neman kuɗi ba ne, a gidajen talbijin da ya wanda an yi su ne da sunan me? Yaɗa sunna. Ba duk darasin tauhidi da aƙida suke yasa ba. A da kuma yadda duk malami yayi zahi in dai kan tauhidi da sunna ne, wallahi za a yi darasin. Amma yanzu wannan ya canza. Shi yasa ka ga me al'ummar lalaci na ga canzawa. Akwai yadda kuma suna ganin a yanzu ai ba buƙatar sai an yi wani zahi kan shirka ko kan bid'a, kowa ya gane. Ko da na ji wani wanda ya wani ta'aliki ya ce su abin da ya sa suka kaman ma'anar maganar shi, abin da ya sa suka yi shiru, suna ganin kamar an wuce wurin. Wa ya gaya ma an wuce? Ba gashi nan ba kana gani a shi an ma ci baya. Shi yasa Muhammad bin Abdul Wahhab yana da maganar da yake cewa Game da jahilan da ke cewa hadha tauhid fahimnahu, ya ce wannan maganar ka ce wai an gane tauhidi, ya ce min akbaril jahli wa makayidi shaitan, na daga cikin mafi girman jahilci da makircin da shaidan ke kulla, ka ji cewa yanzu an gama fahimtar tauhidi. Haba, ba wanda ya karantar da tauhidi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma har ya rasu yana cikin magagin mutuwa yake ba tauhidi kariya. Annabi ai ba wanda ya shi gogewa na salon karantarwa, ba wanda tarbiyyar shi ta hiddasuwa cikin al'umma kamar Annabi, amma Annabi bai taba zuwa lokacin da ya ce yanzu na gane sabbai sun fahimci tauhidi, ba buƙatar karatun tauhidi. Bai taba yin haka ba. Har ya rasu yana karantar da tauhidi, har yana cikin magagin mutuwa yake kare ainihin iyakokin tauhidi da tsoratar da mutane daga ababen da zai iya kai zuwa ga shirka. To da haka a babin shawara, wallahi duk wani malami ya dawo kan da'awar nan ta asuli. Ku dawo ku karantar da mutane tauhidi da aqida. Ko tafsirin Qur'ani kake yi, ka tabbatar kana karantar da tauhidi din da aqida. A cikin tafsirin ma za ka yi. In littafin hadisi ne, akwai littafin hadisin da na aqida ne. Kuma ya ma kamata ne ga ƙungiyoyin da suke kiran kansu Ahlus Sunna, a matsayin ku na ƙungiyar da ke da rajistan masallatayya, kaje ana cewa dubu kaza ko ɗari kaza, ai ku ku yaɗa tauhidi ma yi sauƙi gare ku sama da kowa. Shugaban ƙungiya ne zai zauna, in dai sunnar kake ma aiki, sai ka ce misali duk inda limamin juma'a yake, da umarnin ƙungiya an ɗora mai karantar da kitabu tauhid ko da darasi ɗaya ne a sati. To ba da shekara 2 ka sha mamaki. Ai yanzu don saboda ɗaiɗaiku ne ke yi, shi yasa ake musu ja. Idan ya zamanto duk ƙasar ko ina kitabu tauhidi ne, ga yamin wa za ka kai ƙara? Ba wanda za ka kai ƙara. Sannan shi karan kan shi mai yin an rage mai makiya, saboda wane yayi, wane yayi, wane yayi, kamin ka ce mai sai a wayi gari duk ƙasar ta gina kan tauhidin Ahlus Sunna wal Jama'a. Amma an wayi gari mutane sun mai da hankali kan abin da ba shi kamata a mai da hankali ba. An wayi gari ma waɗansu da'awar tasu har ta fara canzawa zuwa ga manhajin Ikhwan ko Sururiya, wanda yan Ikhwan su ne ke ganin a daina da daga tauhidin nan, shi raba kanun al'umma yake. Za ga waɗansu daga cikin ƙungiyoyin ma sun fara koma kamar ƙungiyoyin siyasa. Ka dubi idan kamfani ya zo, idan farfagandan zaɓe ta zo, yadda su malamai ke hawa mimbari, ku zaɓi wane, kar ku zaɓi wane. To ina irin wannan gangamin kan karantar da tauhidi da aƙida? Wanda karantar da tauhidi da aƙida asali shine aikin ku, tunda ku magada Annabi ne alaihi salatu wassalam. Wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama. Annabawa ba su bar gadon dirhami ko dinari ba, abinda suka bar mutane ilimi ne. Da haka idan ya zamanto malaman sunna sun yi rauni wajen karantar da aƙida, to babu wanda zai karantar da aƙida kuma, dan dama su kaɗai ke karantar da ita. Ka dubi ta'aliki da muka yi kan waƙar nan ta su Ali Nuhu, wai jahilai ne ke kuskurantar da wanda suka yi karatun addini kan matsalar addini. Jahili wanda Fatiha bai iya ba, amma yana kuskurantar da kai, kai da ka karanci musuluncin, har ka yi digiri kan musulunci, ka yi karatu wajen malamai ba ɗaya ba biyar ba 10 ba, amma shi ke cewa ka yi kuskure kuma kan addini. Kuma 'yan bid'a sai suka taya su. Su dama ai in aka yarda za a iya roƙon Annabi, gangara za su yi ƙasa, su ce shehu ma na iya roƙon shi, can ne za a da ƙarshe. Kenan kaga su nasu yaƙin da suke mai maslaha ne, amma shi wannan turin jahili ne, ba abin da ya sani sai ashar kawai. To kenan kaga wannan zai nuna maka cewa me, dole a dawo a karantar da littafin aqidan nan da tauhidi. Wannan kawai shine mai ga al'umma. Malaman sunna kuma su kadai ne za su iya karantar da kai tauhidi da aqida, madarar musuluncin da Annabi ya zo da ita, su kadai ke karantarwa alaihi salatu wassalam, ba tare da wata maslahar su ta duniya ba. هذا وصل اللهم وسلم وبارك على النبي وعلى آله وأصحابه والتابعين، والحمد لله رب العالمين.